Kwamandan sojojin Isra'ila ya tabbatar da duniya cewa yawancin sojojin da suka shiga yaƙi zuwa birnin Gaza, ragowar kaɗan daga ciki waɗanda suka dawo da sun samu taɓuwar hankali. Dan an samu wani soja a jiya wanda ya sori bindiga a cikin babban barikinsa, sai da ya kai mutane 19 lahira tare da jinkatar da mutane 11 sun samu taɓuwar hankali. A nan ma Isra'ila ta ƙara tabbatar da duniya cewa mataimakin kwamanda Golani ya samu taɓuwar hankali, yanda aka tsince shi a cikin birnin Tel Aviv yana tafiya tare da bindigar roba, yana harbin mutane, yana cewa ku ma ku bar wannan garin, waɗanda suka rage su bar wannan ƙasar Tel Aviv kenan. Kun san yanzu ƙasar Tel Aviv ba kowa a cikinta. Birnin Tel Aviv ba kowa a cikinta, kamar Gaza ita ma haka ta koma. Duk wanda bai bar birnin Tel Aviv ba, zan kashe shi, zan kashe ku, zan kashe ku. Ta ce a matsayinki na babban likita a ƙasar Isra'ila, mun samu labarin cewa akwai wata babbar cuta da ta ɓullo a tsakiyar sojojin Isra'ila. Me zaki? Ta ce eh, tabbas wannan haka yake, akwai sabuwar cuta da ta ɓullo a cikin sojojinsu, a cikin sojojinsu. Wannan cuta dai ta ɓullo sanadiyyar ragowar sojojin da aka ɗebo daga cikin Gaza. Waɗannan sojoji dai da aka ɗebo daga cikin Gaza, ana zargin ƙasar da suka taka ne ƙurar da ta tashi na bama da suka harba kenan. 'Yan ƙasar Isra'ila suna tsammanin wannan ƙasar ce ta zube musu wannan virus ɗin waɗanda suka shishsheƙa. To a taƙaice dai, bayan an zo asibiti ne aka samu gawawwaki bila adadin. Nan da nan ƙasar Isra'ila ta yi kiran taro duk duniya da a zo a zauna a duba wannan wani irin virus ɗin. Ya ce abin ya bashi mamaki na irin gawawwakin da ya gani, wanda gawawwakin ma da ya gani ya kasa tattara su, ya kasa sawa a tattara su. To amma shi abin da yake masa ciwo na ganin ya aka yi bai iya ya harhaɗa waɗannan gawawwakin a guri guda ɗaya ba, sai aka yi tafiyar ya rabu da su. Abin da ya faru da shi kenan wannan kwamandan Isra'ila. Babban ɗan kasuwar Isra'ila ya mayarwa da Amerika martani cewa ya su 'ya'yan Yahudawa ba san cewa da Hamas suke yin yaƙi ba, kuma Hamas suna samun nasara a kansu. To wannan yaƙin ba wai yaƙi ba ne za a tsaya a nemi su ƙarya, abin nan ya bayyana, kowa ya tuna. Saboda haka idan ba su fito sun yi wannan yaƙin da gaske sun tabbatar musu da ƙasar Isra'ila ba, to yanayi musu mai tabbacin sai ya tona musu asiri, sai ya tona musu asirin abin da suke yi a duniya. Sai yaƙin da 'yan Falastin suke fi sabilin shaiɗan ne, ba fi sabilillah ba. Abin da wannan malamin ya faɗa kenan. Ya ce wace nasara musulmi suka samu a wannan yaƙin, musamman mutanen Gaza, wace irin nasara suka samu, musamman shigar da suka yi na 7 October zuwa cikin ƙasar Isra'ila, wace irin nasara suka samu? Alhamdulillahi rabbil alamin, an samu nasara. Sannan kuma ya ƙara da cewa dukkan musulmin da yake waje kai ya sake waɗannan mutanen addu'a. In kai wannan addu'an ma me zaka samu? Alhamdulillah, ana samun nasara. Kai hankali da abokinka so dubu, kai hankali da makiyinka.